Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar koyaushe, a yau ma kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City Pep Guardiola ya ce ɗan wasa Kyle Walker zai ci gaba da riƙe muƙamin kaftin a Manchester City bayan wani rahoto da ya shafi rayuwarsa ta sirri. Mai tsaron bayan tawagar Ingila ya nemi afuwa daga wajen iyalansa kan cin amanarsu da ya yi ta hanyar neman mata. Ɗan ƙwallon tawagar Ingila Marcus Rashford, wanda baya kan ganiya, yana fuskantar ƙalubale a Manchester United a kakar nan ta bana. Ɗan wasan mai shekara 26 ya kasa irin ƙwazon da ya yi a bara, inda ya ci ƙwallo 30 a dukkan fafatawa a ƙungiyar ta Old Trafford. Rashford ya taimaka wa Manchester United ta ɗauki kofin Carabao da samun gurbi a gasar zakarun Turai a kakar da ta wuce. A kakar shekarar 2023 zuwa shekarar 2024 ya ci ƙwallo huɗu a wasa 26 da ya buga Manchester United, kenan ƙwazonsa ya yi ƙasa sosai, musamman ma a gasar ta Premier. Saboda haka wasu ke cewa ya kamata Erik ten Hag ya sayar da Rashford ko ƙungiyar za ta samu kuɗin sayan wani ɗan ƙwallo domin ta ƙara ƙarfi. Sai dai kuma ba matsalar Rashford kaɗai United take fama da shi ba, wadda aka fitar daga gasar Champions League da Carabao da ta ɗauka a bara take fuskanta a kakar nan. Ƙungiyar, wadda take ta takwas akan teburin Premier da maki 32 bayan wasa 21 da ta 21, ta kai zagaye na biyar a FA Cup. A bara ne Rashford ya saka hannu kan yarjejeniyar ci gaba da taka leda a Manchester United zuwa ƙarshen kakar shekarar 2028 kan Euro miliyan 325 a duk mako. Tun farkon kwantiragin ɗan ƙwallon tawagar na Ingila zai ƙare ne a ƙarshen kakar shekarar 2023 zuwa shekarar 2024. Ɗan wasan ya taka rawar gani a bara ƙarƙashin Erik ten Hag da cin ƙwallo 30 a wasa 56 a dukkan fafatawa. Ya fara buga Manchester United wasa a shekarar 2016 a karawa da Midland, kuma ƙungiyoyi da yawa sun so ɗaukar Rashford a kakar da ta wuce bayan rawar da ya taka. Rashford yana ɗaya daga cikin 'yan ƙwallon Ingila da suka fuskanci kalaman wariya bayan da ya ɓarar da penalty a wasan ƙarshe a gasar Euro ta shekarar 2020. Cikin watan Agustan shekarar 2021 ne ya ji rauni a allon ƙafarsa a kaka da ya ci ƙwallo biyar da ta kai an sallami Ole Gunnar Solskjaer, aka maye gurbinsa da Ralf Rangnick. Kocin tawagar Ingila Gareth Southgate ya ajiye Rashford daga buga wasa huɗu a Nations League a cikin watan Yunin shekarar 2022. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da Atletico Madrid duk suna zawarcin ɗan wasan baya na Las Palmas Sergi Cardona. Ɗan wasa Cardona mai shekara 24 ya yi fice yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Las Palmas ta ci gaba da taka leda a gasar La Liga ta bara, kuma ta ci gaba da nuna ƙwarewarta a gasar ta Spaniya. Kwantiragin ɗan wasan zai ƙare ne a lokacin rani, kuma ba tare da ya sabunta kwantiragi ba. Ɗan wasan ya bayyana burinsa na barin ƙungiyar ta Las Palmas a kyauta a ƙarshen kakar nan. Barcelona na iya sayan sabon ɗan wasan baya na hagu bayan da ɗan wasa Alejandro Balde ya samu rauni, inda ake tunanin shi kuwa Marcos Alonso yana sa ran zai tashi da ƙungiyar a ƙarshen watan Yuni. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlantico kuma tana ƙarfafa sha'awarta na ɗaukar ɗan wasan hagu bayan da ɗan wasanta Javi Galan, wanda ta ɗauko daga Celta Vigo a bara, ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Sociedad a wannan watan a matsayin aro. Sergi Cardona, wanda ya koma Las Palmas a cikin shekarar 2020, ya zo ne da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta matasa da ke gefen Gymnastic ta Catalan, kuma ya fito ne daga Lloret de Mar, wani gari da ke bakin teku tafiyar sa'a ɗaya akan gabar tekun daga Barcelona. Inda ake kyautata zaton cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ko Atletico Madrid, ɗaya daga cikin ƙungiyoyin, na sha'awar ɗaukar ɗan wasan. An bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da Manchester United duk suna tuntuɓa game da siyan ɗan wasan gaban Al Ittihad Karim Benzema. Benzema mai shekaru 36 da ke taka leda Al Ittihad baya jin daɗin zamansa a yanzu a Saudiya. Kawo yanzu rahotanni sun ce ya shaida a ƙungiyar cewa yana son barin kulab ɗin ya koma Turai, amma kulab ɗin na Saudiya na son ya ci gaba da zama a ƙasar, sai dai ɗan wasan ya koma wata ƙungiya a matsayin aro a ƙasar ta Saudiya. Dukkaninsu Chelsea da Manchester United suna buƙatar ƙarfafa gaba, kuma an rawaito suna gwada ƙwarinsu ta hanyar tuntuɓar yiwuwar siyan ɗan wasan na Faransa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta 'yan Frankfurt za ta bayar da sama da Euro miliyan 10 domin siyan ɗan wasan bayan Barcelona, Mikayil Faye. Faye mai shekara 19 ya koma Barcelona ne daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Costija ta Croatia a kakar da ta wuce, amma ya burge ƙungiyar ta Barcelona a kakar wasa ta bana, wacce take mataki na uku a kan teburin na Spaniya. A farkon wannan makon ne ɗan jarida Fabrizio Romano ya rawaito cewa Barcelona ta ƙi amincewa da tayin kusan Euro miliyan 8 kan ɗan wasan bayan Senegal daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lens ta Faransa. Duk da haka, Ƙudurin na Barcelona na ci gaba da riƙe ɗan wasa Michael Fay, musamman ma idan aka yi la'akari da buƙatunsu na ƙarancin kuɗi, za a iya gwada ɗan wasan kafin ranar ƙarshen musayar 'yan wasa a wannan makon, kafin wani babban tayi ya zo. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Frankfurt, wacce take ta shida a gasar, ta san cewa ba zai yiwu ba a ƙulla yarjejeniya a wannan watan, amma mai yiwuwa ƙungiyar ta ci gaba da nuna sha'awarta kan ɗan wasan na Jamus.